Najeriya, jami'an 'yan sanda sun cafke masu mutane da ake zargi da safarar muggan makamai a jihar Katsina da ke arewacin ƙasar. Masu ruwa da tsaki kimanin 6,000 ne daga ƙasashen duniya 80 ke halartar taron bunƙasa samar da abinci na Afirka karo na 15 a Senegal. Belgium ta bi sahun Faransa da sauran ƙasashe 145 wajen amincewa da Falasɗinu a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta samu nasarar kama wasu mutane biyu da ake zargi da safarar makamai masu haɗarin gaske tare da tarin harsasai a wani sumame da jami'anta suka gudanar a jihar Katsina. Nasiru Sani ya haɗa rahoto a kai.
A farkon wannan mako ne 'yan sandan Najeriya da ke sintiri suka tare wata mota ƙirar Volkswagen samfurin Golf da asubahi, inda suka gano bindiga ƙirar GPMG da kuma tarin albarusai a cikinta akan hanyar Ingawa zuwa Karkarku. Jami'in hulɗar jama'a na rundunar 'yan sandan na shiya a jihar Katsina, SP Isa Gambo, ya tabbatar da wannan nasara da jami'an 'yan sandan suka cimma.
Mun yi nasarar cafke wani mai suna Abdulsalam Muhammad ɗan shekara 25 da Aminu Mamman ɗan shekara 23, kuma lokacin da muke gudanar da bincike an same su da muggan makamai a cikin wata mota ƙirar Volkswagen mai namba RSH 528 BB. Kuma abin da aka samu a cikin wannan mota shine an sami wata bindiga da ake kira General Purpose Machine Gun, kuma an samu harshashi 1,063 na ita wannan bindiga, sannan kuma an samu harshashi guda 232 na ita AK-47. Suna nan hannunmu kuma muna gudanar da bincike.
Shi kuwa nashi ɓangare Dr. Yahuza Getso, masanin tsaro a Najeriya, jinjina ya yi ga rundunar 'yan sandar tare kuma da kira na ganin an ba su haɗin kai a ƙoƙarin da suke yi na tabbatar da tsaro.
Wannan yunkuri da kuma nasara da aka yi na samun cafke wannan makami na General Pump Action Machine da kuma albarusai sama da 1,000 ba karamar nasara ba ce, kuma hakan ya nuna wato zage dantse da kuma cewar har yanzu akwai kwararan masu kishi a cikin jami'an tsaro na 'yan sanda waɗanda suke da ƙoƙarin ganin cewar an yi abin da ya kamata.
Na yanzu kan batun na tsaro, an samu karuwar ƙananan hukumomi a jihar Katsina da ke yankin arewacin Najeriya waɗanda suka shiga yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsu da 'yan ta'adda a faɗin jihar. Ƙaramar hukumar Musawa ita ce wadda ta sanya hannu kan yarjejeniyar a baya-bayan nan ƙarƙashin shirin gwamnatin jihar na sulhu da 'yan ta'adda. Zaman sulhun da ya gudana ranar Lahadin da ta gabata a makarantar firamaren Tashar Mai Alewa ta ƙaramar hukumar Ɗan Musa ya gudana ne bisa jagorancin shugaban ƙaramar hukumar da hakimin yankin, yayin da ɓangaren 'yan bindigar kuma Umaru Manure da Wada Turawa suka wakilce su. Gwamnatin Najeriya ta sanar da shirin ganin ta shigar da 'yan ƙasar akalla miliyan 44 cikin tsarin inshorar lafiya kafin nan da shekarar 2030, a wani yanayi da alkaliman hukumar lafiya ta ƙasar ke cewa akwai akalla mutane miliyan 170 da ba sa amfana da tsarin na inshorar lafiyar a wannan ƙasa mafi yawan jama'a. Masana dai na alakanta ƙarancin mutane a cikin tsarin na inshorar lafiya da rashin wayewar kai game da alfanun tsarin, kamar yadda masana a ɓangaren irin su Dr. Sale Abba ke cewa.
Haɗaka ne na taimakekeniyan kiwon lafiya, kamar wato adashi ne dai kamar mutum zai yi don saboda lokacin da kamar rashin lafiya ya taso ya kula da kansa da kuma iyalinsa. A mahimmancinsa shine a dangane da kowa ya san yadda yanayin mu na yau yake, musamman ma in ka kula shi rashin lafiya baya ba da kaman notice, kowa ya ce maka lokaci kaza za ka yi rashin lafiya saboda ka shirya, tunda abu ne wanda baya ba da notice ya ke so a yi masa tanadi. Banda wannan kuma mutane yanzu galibi zaki ga ba su da kuɗi, musamman ma alƙaluma sun riga sun nuna kamar Nigerian Poverty Index na 2022 da aka yi, which is the latest, ya nuna cewa kusan kashi 60 zuwa 70 na mazauna Najeriya talakawa ne wanda suke living below poverty line. To kin ga idan ka duba wannan, to wannan abin da zai taimaka wa mutum shine mutum ya zama ne akwai wani tsari wanda yake kula da shi lokacin da ba shi da lafiya, ba sai ya ji ya nemo kuɗi kamar abin da muke cewa cash and carry ba.
Dr. Sale Abba kenan, kwararre a Najeriya. Gwamnatin sojin Burkina Faso ta amince da wata doka da ke haramta neman maza ko luwaɗi a faɗin ƙasar.
Wadda ta tanadi hukuncin ɗaurin shekaru 5 a gidan kaso, lamarin da ya sa ta kasance ƙasar Afirka ta baya-bayan nan da ta samar da wannan doka. Khamis Sale na ɗauke da cigaban labarin.
Mambobi 71 na Majalisar Dokokin ƙasar ta wucin gadi ne dai suka amince da wannan doka. A jawabin da ya gabatar wa al'ummar ƙasar ta kafar talabijin, ministan shari'ar ƙasar ya ce duk wanda aka kama yana aikata laifin neman maza zai gurfana a gaban kuliya, inda ma ya ƙara da cewar idan ma ba ɗan ƙasar ba ne, za a tasa ƙeyarsa zuwa ƙasarsa ta asali. Wannan doka dai na daga cikin dokokin da aka sake bijiro da su a ƙasar da zumar sake fasalin iyali da kuma zamantakewar al'umma, kuma za a wayar da kan al'umma game da wannan sabuwar doka ne ta hanyar gudanar da gangami a faɗin ƙasar. Kimanin ƙasashen Afirka 30 ne dai suka haramta ɗabi'ar neman maza a cikinsu, inda a watan Nuwambar shekarar bara Mali, wacce aminiya ce ga Burkina Faso, da sanar da irin waccan doka ta haramta luwaɗi. Hakanan su ma ƙasashen Ghana da Uganda sun tsaurara dokokin da ke yaƙi da ɗabi'ar neman maza a shekarun baya-bayan nan, duk da cewar lamarin ya haifar da cece-kuce a cikinsu.
Shugaban Jamhuriyar Nijar Janar Abdulrahman Tiani ya rattaba hannu kan ƙudurin dokar da ke kafa hukumar sa ido game da ayyukan kafafen yada labarai a ƙasar, wadda aka rusa sakamakon juyin mulkin da aka yi shekaru 2 da suka gabata. A cewar Modu Musa, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin 'yan jarida a ƙasar, kafa hukumar abu ne da zai taimaka don tunkarar irin ƙalubalen da wannan ɓangare ke fama da shi.
To yau sai mu ce lallai abin alfahari ne gare mu da shugaban ƙasa ya ɗauki babban ƙuduri wannan. Fatar da muke shine a duba da za a yi kuma cikin mambobin da za a sa su kasance waɗanda sun san alƙibla da aka sa gaba, saboda ita wannan hukumar tana da babban yauni da ta samanta na ta duba yadda za ta ƙara sabon tunani na yadda aikin jarida da kanshin zai kasance a Nijar. Wannan hukuma ta zo cikin lokaci da kafofin watsa labaru da kansu da aikin jarida shi ma da kanshi yana fuskantar matsaloli daban-daban. Kun san a ciki har da kwai wannan tallahi da ake ba kafofin watsa labarai shekara zuwa shekara da ake cema Fonds d'aide à la presse. Nijar inda kanta tana cikin hali na fuskantar wanda ake cema guerre communicationnelle, kaman yaƙi ne ta fannin kafofin watsa labarai ko ta fannin labaran da kansu.
Da shugaba Tiani ya naɗa wani ɗan jarida mai suna Ibrahim Manzo Jallo a matsayin shugaban sabuwar hukumar. Wani rahoto na nuni da cewa ƙungiyoyi masu aikata laifuka na ƙasashen yammacin Balkans, waɗanda ke cikin jerin manyan masu safarar hodar Iblis a Turai, sun fara kafa kansu a Afirka ta Yamma, wadda hakan ke zama wata 'yar manuniya game da yadda ake ƙara samun ayyukan fasakori a yankin daga Amurka zuwa Turai. Ƙaruwar yadda ake buƙatar hodar Iblis a Turai tare da ƙaruwar yaƙi da ayyukan fasakori a kan hanyoyin wato Amurka ko kuma kudancin Amurka da kuma yadda ake faɗaɗa tashoshin jiragen ruwa a Afirka ta Yamma su ne dalilan da suka sanya ayyukan safarar ke karuwa a yankin. Rahoton ya kuma bayyana cewa an shafe shekaru da dama ana safarar hodar Iblis daga yankin kudancin Amurka zuwa Turai ta Senegal da Saliyo da Gambia da Gini Bisau da kuma Cape Verde.